Mun ya ishe mu idan muka kalli rijiyar da Sayyidina Usman ya siya, Allah ya ƙara yadda gare shi.
Amin.
Allah sallallahu alaihi wasallama da ya shiga garin Madina, ya je garin Madina, manzo Allah ya tarar da Madina mafi yawan abin rijiyoyin Madina masu zartsi ne ko gishiri-gishiri. Ruwan rijiyoyin Madina da manzo Allah ya je, mafi yawancinsu ba su da garɗi ko daɗi. To wannan lokaci akwai rijiyoyi ‘yan kaɗan, ɗaya biyu, masu ba da ruwa mai daɗi wanda mutane suke iya sha su yi amfani da shi kai tsaye. To daga ciki akwai rijiyar Rumata. Ita rijiyar Rumata rijiya ce ta wani Bayahude a cikin garin Madina. Shi kuma wannan rijiyar tana da ruwa mai daɗi. Saboda haka sai isharɗanta duk wanda zai ɗibi ruwan rijiyar siya zai yi. Siya za a yi wajen ɗiban ruwan rijiyar. Wannan abin sai zama ya wahalar da mutanen Madina, musamman musulmai da suka je, sai abin ya dinga wahalar da su. Wannan dalili yasa Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalli tsananin buƙatar mutanen Madina a cikin wannan rijiyar da kuma halin da rijiyar take ciki na buƙatuwar mutane, sai manzo Allah ya ce, waye zai sai rijiyar Rumata ya sanya ta ga musulmai, ni kuma in ba shi aljanna? Ta wannan lokaci sai na Usmanu, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya zo ya samu wannan Bayahudi ya ce siyan masa da rijiyar.
Amin.
Shi kuma Bayahudan sai nuna ba zai siyar ba. Sai na Usmanu ya matsa masa ya ce sai dai in siyan maka da rabi, ni rabi. Sai na Usmanu ya mamaki ya ce, ya za a ce rijiya a siyar da rabi a ba da rabi? Sai ya ce ina nufin in ka sai rabi shine yau kai amfani da ita, gobe ni in yi amfani da ita. Ya siyarwa da Sayyidina Usman rabin rijiya da kuɗi mai yawa mai tsada na dirhami 12,000. Sayyidina Usmanu ya siya, sai ya sanya ya ce to ni wacce na siya, na siya ne saboda neman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya na cewar waye zai siyar ya samu aljanna, wa zai siya ya samu aljanna. To ni na sai rabin, na kuma batta kyauta ga duk wanda yake Madina. Ma'ana Sayyidina Usman da ya tashi ba da rijiyar ba cewa ina sanya ta iya musulmai ba, a'a, da musulman da wanda ba musulman ba, din na sanya ta kowa ya zo ya ɗiba kyauta. To sai aka yi tsarin yau ranar Usmanu, gobe ranar Bayahudi, yau kyauta gobe biya. To da haka mutanen Madina kawai duk wanda ya zo zai ɗibi ruwa sai ya ɗibi na yau da na me da na gobe, ya ɗibi na yau ya ɗibi na gobe. So da haka sai ya je amfani, sai ya zama na washe gari da yake so a zo a sai ruwa, sai kuma kowa ya ƙi me, sai kowa ya ƙi zuwa ya sai ruwan rijiyar. Da kansa igamsu cewar mutan gari ba za su sayi ruwansa ba, sai zo ya samu sayyidina Usmanu ya ce yana so Usmanu ya sayi rijiyar. Ita fa rijiyar gaba ɗayanta, gaba ɗaya rijiyar ba ta huce a siye ta a dirhami 5,000 zuwa 8 ba. Amma tun da sai na Usman ya nuna ya matsa yana so ya siya, shi ko bai hude ya ji cewar annabi ya ce in an sai rijiyar aljanna za a bayar, kawai sai ya wasa wukarsa. Kuma ai dole a wasa wuka ko aljanna za a siya? Ai kawai wannan bai hude ya wasa wukarsa tsaf. Sai na Usman ya zo ya ce a siyar ma, da farko ya ce ai ba zai siyar ba. Sai na Usman ya ce faɗi duk ko nawa kake so zan siyi ta. Ice to ba zan siyar duka bai dai sayar ma da rabi. Ice to faɗi kuɗin rabin. Sai ya ce to dirhami 12,000. Kaga ya masa dan kare siya ne. Ya siya, da ya dawo da rabin sai zo gun sai na Usman ya ce to ga rabin ka siya. Sai ya ce yanzu nawa za ka sai da rabin? So da ya gamsu in ma bai sayar ba wanda zai amfani da ita.
Sai ya ce na siyar maka irin kuɗin da na siyan ma da rabin dirhami dubu nawa? 12,000. To an ce a gurin akwai wani mutumi yana zaune, sai ya ce sai na Usmanu ba za a siya ba, ya riƙe ba za ma a siya ba. Sai na Usmanu ya ce a'a, za a siya. Sai ya ce na rage na dama da ita dirhami 8,000. Sai na Usmanu ya sayi ta dirhami 8,000. Kaga an sake rage dirhami nawa? 4,000 ko? An rage dirhami 4,000, ya siyar masa 8,000. In ka haɗa ta zama dirhami nawa? 20,000. Wannan sai na Usmanu ya sai rijiyar fa don biyan buƙatar wa musulmai da suke gurin. Kuma wannan rijiyar an ba da ita a madadin me? Aljanna. A madadin aljanna. Sai da na Usmanu, Allah ya kare da gare shi, tare da girman matsayinsa da kasancewarsa Zunnuraini, wanda ya auri 'ya'yan manzan Allah guda biyu, wanda ta biyun da ta yi fati manzan Allah ya ce da da wata Usmanu da na ƙara maka ita. Sayyidina Usmanu ya zama halifan manzan Allah ne. Sayyidina Usmanu yana cikin wanda iba da kuɗin da girman yawan kuɗin da manzan da ya bayar a jaishul usra, kusan lissafi ya ba wa manzan Allah sama da 1.6 biliyan naira. Manzan Allah ya ce daga yau ba abin da zai ƙara cutar da Usmanu. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da aka zo zancen rijiya kai, sai na Usmanu da ya ji za a samu rijiya, aljanna da rijiya, kowa ya fi gaggawa ya fito da kuɗi ya siya. Kuma da zai wafati yana yawan maimaita kafin ya wafati, ya ce yana daga abin da nake jin daɗi, ni ne wanda manzan Allah ya ce wa zai sai rijiya a bashi aljanna, ya ce ni ne na sai rijiyar. Wannan rijiyar tana cikin rijiyoyin garin Madina. Madina tana da rijiyoyi da yawa, amma dai malamai sun ce akwai wasu rijiyoyi guda shida, su ne wanda suke masu ƙarfin tarihi a Madina, wanda duk zance za a yi zance a Madina za a yi zancen rijiyar. Sannan akwai wata rijiya daga a cikin wannan shidan, akwai wata rijiya da ake ce mata Bi'ir Gurs. Bi'ir Gurs ko Bi'ir Aris, afwan, Bi'ir Aris. Bi'ir Aris rijiya ce da take a Quba, a wata gona ko a wani kango, da saɓani na maganganun malamai. Ita ce rijiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga ya zauna a cikinta, ya zira ƙafafuwansa guda biyu. Da ya shiga ya zauna ya sa ƙafarsa guda biyu, ita ce rijiyar da sahabbai suka zo gurin manzon Allah, sayyidina Abubakar a lokacin Abu Musa al-Ash'ari ya zama bawwabin manzon Allah, ya rufe ƙofar, ice yau ba wanda zai shigo nan sai da izinin manzon Allah. Ya ce ina cikin gurin na rufe ƙofa, duk wanda ya zo ƙwanƙwan ya ƙwanƙwasa sai in ce waye, sai ya ce min wane ne, sai in tafi je in gaya manzon Allah. Yace wanda ya fara zuwa ya ƙwanƙwasa, ƙwanƙwan waye? Yace Usmanu ne, a ya ce Abubakar ne. Yace a guje na je na ce ya Rasulullahi, ga Abubakar ya zo yana neman izini ya shigo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kai masa izini ya shigo, kuma kai yi masa bishara da aljanna. Kai, waɗannan bayan Allah fa sun rabauta. Wato kaga annabi ya ishe ka daraja, kaga annabi ya ishe ka daraja. To ba ganin annabi suka yi ba, su saƙon manzo Allah ne yake fitowa daga Allah zuwa annabi, daga annabi zuwa kunnansu. Kai tsaye ice kai masa bishara da aljanna, yi ma bishara da aljanna. Ice Usman Abubakar yana zuwa kawai da ya kalli irin zaman da manzon Allah ya a cikin rijiyar, ya buɗe ƙafarsa ya saka shi ma, ice kawai sai ya zo ya hau kan bakin rijiyar, shi ma ya zara ƙafarsa yadda annabi ya yi. Shi kenan ya ce ina zaune ƙofa a kulle, sai na ji an sake bugawa. Na ce waye? Ya ce Umar ne. Sai na je na gaya manzo Allah, na ce ya Rasulullah, ga Umar ma ya biyo ka, shi ma yana neman izinin ya shigo. Manzo Allah ya ce ka ce ya shigo, kuma ka yi mar bishara da aljanna, kuma ka yi mar bishara da abin da zai same shi na shahadar da zai yi.
Ya shigo shi ma yi irin zaman da manzo Allah, irin zaman da Abubakar yi. Na uku ya zo shi ma haka, waye? Aka ce Usmani ne. Shi ma da Usmanin ya zo ya ƙwanƙwasa, aka ce a masa bishara da aljanna da kuma fitinar da za ta same shi, ita ce wacce ta zama mai hanyar mai ajali ko shahadar Sayyidina Usmanu, Allah ya ƙara yadda gare shi.
Amin.
Kuma wannan rijiyar rijiya ce mai matuƙar muhimmanci, domin iya kawai a ce annabi ya hau rijiyar ma ya isa daraja.
Lallai.
Tana nan a Quba, alhamdulillahi, don mun samu mun je gurin rijiyar. Wanda ba su je ba, Allah ya ba su iko.
Amin.
Saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi
Tana nan Bi'ir Aris a cikin masallacin Quba, farfajiyar tana nan, sun mata shaida, sun zagaye inda rijiyar take. Kuma ita ce rijiyar da zoben manzon Allah ya faɗa cikinta. Manzon Allah ya yi zobe hatimi wanda a jikinsa, na taɓa bayani akan zoben ko?
Na'am.
Wanda a jikinsa aka yi sadara guda uku, aka rubuta a sama aka rubuta Allahu, tsakiya aka rubuta Rasulu, ƙasa aka rubuta Muhammadu. Kaga in ka ɗauka daga ƙasa zai baka Muhammadun Rasulillahi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Wannan shine hatimin manzon Allah, zobansa kuma abun bugawa akan abu hatimi. Duk da wasu malamai sun ce ba iya wannan ne ba, zoben da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara yi, wani zobe ne da manzon Allah ya yi shi, ya ba sayyidina Abubakar, ya ce, "Abubakar, je ka gurin maƙeri, a jikin zoben ya rubuta min Allahu." Sai na Abubakar ya tafi gurin mai zobe, mai maƙeri, sai a ransa sai ya ji, to ai duk inda Allahu ike Muhammadu yana nan.
Lallai.
Sai ya ji kai, ba zai iya raba ba, sai ya sa cewa makeri, "Rubuta Allahu Muhammadu." To da aka rubuta Allahu Muhammadu, sai na Bakar ya dawo da zobe. Kafin ya dawo gurin manzon Allah, Allah ya turo Jibrilu gurin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wa
Ya ce, "Ya Rasulullah, Allah ya ce a gaishe ka. Ya ce kuma a gaya maka Allah ya ji daɗin abin da Abubakar yi." Ma'ana ya ji daɗin Allah bai raba, Abubakar bai raba Allah da wa ba, da Annabi Muhammadu ba. Wato kaji Rabbu ne yake cewa fa na ji daɗi ba a raba da abduna ba. Kai ka san wannan cika daraja ta isa. Ka san kullum na ƙasa shine yake cewa ka a raba ni da na sama. To yau na saman ne ce ka a raba ni da na ƙasa. Kuma wannan Alƙur'ani ne ya tabbatar, ba ma iya wannan ba. Lokacin da aka yi wani tsawon lokaci ba a saukar da wahayi ba. Manzo Allah ya sau kusan kwana 40 ba a saukar da wahayi ba. Sai mutane daga munafukai da kafirai sai suka dinga yawo suna cewa yau kwana 40 manzon Allah da sunan Muhammad bai ce mana Allah ya ce kaza ba, to magana ta ƙare, Allah ma ya rabu da shi. Ai faɗin kawai cewar Allah ya ƙyale annabi, sai Allah ya ce a ƙarya kuke yi. Ya ce wadduha. Allah ya ce ku sani ina rantsuwa da zati na, ni da nake fito da walha lokacin walha, kaga safiya kenan. Allah ya ce wallaili iza saja. Allah ya ce ina sake muku rantsuwa da dare idan ya faku. Ka san dai rayuwa biyu ce.
Lallai.
Rana sai me? Sai dare. To ga maka ce Allah ya ce na rantse da rana, na rantse da dare, ma'ana na rantse da farkon safiya, na kuma rantse da farkon dare. Ma wadda aka rabbuka wa maƙala.
La ilaha illallah.
Allah ya ce ya Rasulullahi, ga ya musu, wallahi ubangijinka bai ajiye ka, bai ƙyale ka ba. Ni a ba rabu da kai ba. Ka ji cikar girma. Wato Allah ne ya ji cewar ya za a cewa araban da Muhammadu. Sai Allah ya ce na rantse ma wadda aka rabbuka, wallahi ubangijinka bai rabu da kai ba, wa maƙala ko bai ƙyale ka ba. Yace kai wannan zancen ma da suke su jira sai an je can, walal akhiratu khairul laka min al-ula. Ka gaya musu abin da zan baka a lahira ya mafi wannan wanda na baka na duniya. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Allah ya ce zan baka abin da wallahi ya Rasulullahi in na baka a duniya sai ka ce ka yadda, a lahiran ma sai ka ce ka yadda.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan aya isa ya nuna ma girman Annabi Muhammadu. Shi ne shi din ne baya so a raba shi da shi. To kai kuma da ka faɗo a cikin jama'arsa, in aka raba ka da shi, to wa za baka kamar manzo Allah?
Wa za a baka? Yau aka ce ma za a raba ka da annabi, an raba ka da Allah.
Lallai kam.
To shi mai abin ne ya faɗa dan ka gane girman Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Ya huce tunanin halitta.
Lallai kam.
Ya huce tunanin kaunu. Saboda haka wannan abin da sai na Abakar yi sai faranta wa manzan Allah, ya faranta wa Allah. Sai Allah ya turo Jibril ya ce a gaida manzan Allah, kuma a gaya wa Abubakar Allah ya ji daɗi, ya gode masa da bai raba shi da manzan Allah ba. Ya ce shi ma a koma a ƙara Abubakar, ni ma ba zan raba shi da nasa masoyin ba.
Allah.
Kaga soyayya kan soyayya kenan.
Lallai.
Eh, Allah ya Abubakar ya yadda da Allah da Annabi ba za su rabu ba. To shi ma Allah ya yadda da Annabi da wa Abubakar ba za su rabu ba. Shikenan. To mu ma Allah ka shaida ba za mu rabu da su ba. Allah ka shaida muna ƙaunar Annabi Muhammadu. Allah ka ban mu da manzo Allah duniya da lahira. Allah duk girma da daɗin abin da zai raba mu da Annabi, Allah ka raba mu da shi.
Amin.
Allah duk abin da zai haɗa mu da manzo Allah kowane iri ne ka haɗa mu da shi. Mu haɗu da Annabi Muhammadu duniya da lahira.
Amin.
Saboda tsarkin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wa Amin.
Wasu malamai suka ce wannan shine zoben farko.
Na'am.
Wannan zoben na biyu ya faru ne a lokacin da manzo Allah zai fara aika wasiƙu zuwa ƙasashe bayan sulhun Hudaybiya.
Na'am.
A lokacin ne manzo Allah ya sa aka yi masa hatimin da zai buga. A nan na taɓa ba da labarin asalin rigimar kashi na Usmanu ko?
Na'am.
Da asalin satar ko kwafar hatimi ko kuma ɗaukan hatimi da aka yi da gun sakataren gwamnatin lokacinsa shine Hakamu. Aka ɗauka aka buga takarda aka yi aike da sunan Usmanu, rigima ta faru kuma har abin da ya faru na shahada Sayyidina Usmanu ko? Kamar mun taɓa wannan karatun a nan ko? To saboda haka wannan zoben, saboda shi kuma shugaba nuna girman Allah da isar Allah a gunsa. Kamata ya rubutun izau Muhammadu Rasulullahi ko?
Na'am.
Amma sai iga ba zan ɗora sunan Allah a sama mai sunana ba, sai yasa aka sa Allahu Rasulu Muhammadu. Saboda kana ɗauka daga ƙasa zai baka wannan sunan. To manzo Allah da yawa fati sai na Bakar ya riƙe zoba. Da yawa fati sai na Umar ya riƙe zoba. Da yawa fati ya faɗa hannun Sayyidina Usmanu. To daga baya wannan Bi'ir Aris ɗin, a cikin rijiyar zoben Sayyidina Usmanu, zoben hannun Sayyidina Usmanu ya faɗa. Ita dai wannan rijiyar ko? An gane rijiyar da muka ce manzo Allah ya zauna, Abubakar, Umar, Usman da suka zauna. To daga baya su ma halifofi bayan wafatin manzo Allah su ma suna zuwa su zauna a cikin rijiyar. To wata rana Sayyidina Usman ya zo ya irin zaman da ya ga manzo Allah yi, kawai zoben yana hannunsa sumbul sai ya faɗa Bi'ir Aris. Yana faɗa Bi'ir Aris, to shikenan aka rasa zoben. Sai na Usman ya sa kuɗi mai yawa, duk wanda ya iya lalubo zoben ba iya ba, aka ce sai da aka yashe rijiyar aka ɗebe ruwan gaba ɗayansa, amma an rasa zoben. To zoben ya koma gun mai shi ne kawai, shikenan magana. Domin da dai yana cikin rijiyar ba Rabbu ne ya ɗauke kayansa ba, saboda na waye? Na habibinsa ne. To kila da an gano zoben. To da ƙarshe wannan zoben ya tafi, sai wasu malamai suka ce aka sake yin wani irinsa, amma dai zoben da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ɗauka wannan tafiya yi da daga ƙarshe. To na biyu, ta uku rijiyar ita ce Bi'ir Gurs. Ita ce rijiyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake zuwa ziyarce ta. Da kansa manzo Allah ya ce in ne wafati a je wannan rijiyar ta Bi'ir Gurs a ɗebo ruwan rijiyar a yi mun wanka da shi. To kai ka san duk ruwan da manzo Allah zai ce a yi mun wanka da shi, ai ka san yana da wani sirri mai yawa. Shi yasa wasu malamai suke cewa ruwan Bi'ir Gurs da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a ɗibi ruwan a yi masa wanka, ya ce malamai suka ce wallahi wannan ruwan yana da alaƙa da ruwan aljanna ne. Domin ruwan da annabi zai ce a ɗiba a yi min wanka, to kai ka san wannan ruwan daga lahira yake ba da duniya ba ne ba. To Bi'ir Gurs ita ma alhamdulillah tana cikin rijiyoyin da muka je muka ziyarce ta. To bayan wannan sai rijiya ta huɗu a cikin rijiyoyi manya masu tarihi, ita ce Bi'ir Bairuha. Bairuha wata rijiya ce da take jikin masallaci.
Take kusa da gidan manzan Allah. Rijiyar ta Abu Talha ce. Abu Talha yana da gona, wanda wannan gonar yanzu shine masallaci, yana cikin masallacin mata na Madina. Rijiyar ruwanta shi mai daɗi ne, yana cikin rijiyo masu daɗi a Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk bayan sallar la'asar, mafi rinjaye shugaba alaihi salatu wasalamu yana shiga gonar ya zauna, ya tsinki dabinon gonar, ya ɗibi ruwan rijiyar ya sha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin wannan. Ta Abu Talha ce. Shi kuma Abu Talha mutumin Madina ne. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hijira daga Makka ya zo Madina, Abu Talha ita ya ga babar Anas, Ummu Sulaimin, sai ga kawai ta burge shi, yana son ta, zai aure ta. Ta musulunta. Sai ya ce mata, "Ina so zan aure ki." Sai ta ce, "Gaskiya ba wani mutumi a Madina da zai ganka, Abu Talha, ya ji baya ƙaunaka ko baya so ya zauna da kai. Amma ni tsoro na shine kai kana kafiri, ni ina musulmi, in aure ka ba zan iya nutsuwa ba." Sai ce mata, "In na musulunta za ki aure ni?" Ta ce, "E, na yadda kai, sadaki na shine musuluncinka." Sai ya ce, "To a tafi gurin manzo Allah ya shaida." Dan me? Dan a kulla zance ko? Domin duk zancen da aka kulla shiga manzo Allah ya riga ya gawo me? Ya kullu, har gaban gurin Allah ya kullu. Ka je gurin manzo Allah ya ce, "Ya Rasulullahi, ga Ummu Sulaimin nan zan aure ta, sharadi ta ce sadaki na musulunci, a bani musulunci ka daura." Ya karɓi musulunci, aka me? Aka daura aure, kuma ya zauna, kuma ya kyautata musuluncinsa.
Allah.
Ma'ana bayan ya aure ta, kar a ɗauka da ya auren kuma a sai ko musuluncin ya kyautata shi, ya dawo kuma ya ji yana ƙaunar manzan Allah, ya dawo ya ba manzan Allah ransa. A lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, yana cikin maharba da kibiya, ya tsaya iga manzan Allah a tsaye, sai ce, "Ya Rasulallahi, ga kafirai nan suna harbo kibiya, ya Rasulullahi, samu guri ka zauna, ni ban na harba musu." Sai ice, "Ya Rasulallahi, nahari duna naharika wa nafsi duna nafsika. Ya Rasulallahi, fansar kirjina akan kirjinka, fansar raina akan ranka, ko fansar wuyana akan wuyanka, fansar raina akan ranka, ya Rasulallahi." Ice su biyu suna cikin mutanen da suka yi harbi da kibiya, harbi da kibiyarsu ya ba da tasiri mai yawan gaske. Akwai shi wanda harbin da ya dinga da kibiya ta yi tasiri. Sannan na biyu akwai sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Sa'adu dan Abi Waqqasin, wanda shi ma shi da ya harbin, da ya ja kibiyar zai harba, sai ya ce, "Allah ka saukar da kibiyan nan akan maƙiyinka da maƙiyin annabinka." Shi ce, "Wallahi a raina na faɗa." Ya ce kawai sai na ji manzo Allah ya amsa min abin da na faɗa a rai. Sai kawai na ji manzo Allah ya ce, "Allah ka amsa addu'ar Sa'adu, ka daidaita kibiyarsa." Ya ce, "Wallahi na harba mutum biyu take kashewa."
La ilaha.
Ka san kibiya an karɓa ɗaya za ta kashe ta faɗi. Ya ce to in ta fasa na ɗaya ba ta faɗi ba sai ta fasa na biyu, saboda addu'ar da me? Addu'ar manzan Allah. To kaga kenan bayan ya aura, daga baya kuma ya me? Daga baya kuma ya kyautata musuluncinsa, musuluncinsa ya zama mai ƙarfi, har iza mana yana cikin waɗanda suka ba wa manzan Allah kyauta ta gona da Allah ya saukar da lan tanalul birra, wanda ba a taɓa yin irin ta ba a Madina. Da Allah ya saukar da lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ita wannan gonar ita ce mafi girma daga gonannakin da suka kusanci masallacin manzo Allah. Sai ya ce, "Ya Rasulullahi, Allah ya ce mutum ba zai samu matsayin imani ba har sai ya ciyar da abin da ya fi so. Ya Rasulullahi, duniya ban da abin da nake so irin wannan gonar, ga ta na kawo ta, ya Rasulullahi, kai yadda kake so da ita." Ai kai ka san wannan ƙarfin imani ne.
Lallai.
Ƙarfin imani ne. Shi yasa wasu da yawa daga sahabbai, wato a farkon lamari sun ƙi annabi, amma daga baya sai kuma su dawo su ji ba wanda suke so irin manzo Allah. Kamar Fudalat ibn Umair ne.
Fudala ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah ne. Ya daɗe ya ce a ransa, na daɗe ban ji wani wanda nake ƙi irin manzon Allah ba. Ice da manzon Allah ya fatuhu Makka, saboda manzon Allah da ya fatuhu Makka ya daɗe a Makka. Ice sai na zo, ko kuma hajin bankwana, ice sai na zo na samu wata wuƙa, na sa mata dafi, na yi tafa ko in ga manzon Allah. Ice sai na dinga bin manzon Allah yana ɗawafi, ina biye da shi da wuƙa a jikina, kawai space nake nema. Wasu suka ce a wani lungu ya bi manzon Allah yana tafe, yana neman space ɗin da zai samu isa wa manzon Allah ita a jiki. Ice wallahi muna cikin tafiya kawai sai manzon Allah ya juye kalle ni. Ice, Fudala, me kake yi? Ice kawai nace zikiri ya Rasulullahi. Me kake? Ice zikirullahi, zikiri nake ya Rasulullahi. Kai ka san wannan cikan mu'jizan manzon Allah, firgicewa yi.
Lallai.
Me kake Fudala? Wata ruwaya manzo Allah ya ce a Fudala kawai ce kai wannan ba Fudala ba ne. Ice ni ne ya Rasulullahi. Ice me kake? Ce zikiri nake ya Rasulullahi. Ice kawai sai manzo Allah ya ɗauki hannunsa haka sai ya dora kirjina. Yace da ya dora kirjina, yace wallahi sai na ji dorawa da cirewa, na ji kuma yanzu ba wanda nake ƙauna irin Annabi Muhammadu.
La ilaha illallah.
Ice sai na ji wallahi zan ba da duk abin da na mallaka daga raina zuwa iyali, iyaye, ‘yan uwa, jama'a, zan miƙa su in karɓa Annabi Muhammadu da su. To da yawa da an sami irin waɗannan ko? Mutum ya to da ɗan wani ƙaiƙayinsa a zuci, amma yana zuwa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ji wanda yake so, sai da ya zama mai gadin manzon Allah fa. Shi Fudala fa, ga jama'a mutumin da ya fito da wuƙa, amma daga baya sai da ya koma cikin masu gadin manzan Allah. Kamar Suraƙatu ne, kaga shi ma haka aka yi da shi. Da aka sa raƙumi 100 wanda ya kawo manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Suraƙatu ya ga manzan Allah, i magana zai ƙara ce ga shugaba, manzan Allah ya ce ƙasa ta kama shi. Sai da ya haka sau uku. Manzan Allah na uku sai ya ce masa, wai Suraƙatu, me kake so ne? Sai ce kawai so nake yau in ganna an ɗoran ƙwandagen Kisra, kawai yau a ɗoran hular sarkin Kisra, a ce na zama sarkin Kisra. Manzo Allah ya ce wannan kake so? Ya ce to an baka. Sai manzo Allah ya ce ai yana da wata gona ma a guri kaza, kana son ta? Ya ce to ita ma na ƙara maka. Wannan kadai zai nuna ma wato ƙasaitar manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Kamar baka ɗauko mutumin da ba ɗan gidan Dabo ba ne ba, sarkin ladanai, bai da alaƙa da gidan Dabo ko? Kawai ka ce masa me kake so? In ce sarki na Kano, in ce to shikenan je kana ma sarkin Kano. Kai ka san ba ƙarfin imani ba zuciya ba za ta yi ba. Ba za, domin a yanzu gidan Dabo ne suke ko? Su suke yi. To irin wannan a ce an yi wannan. To manzo Allah ya ce masa haka. Wata ruwaya ta ce a na uku ne ko na kusa da haka, manzo Allah ya dafa kirjinsa, yace wallahi yana dafa kirjina, zala anni shaikuwar rabbu, zala anni shakkuwar rabbu war raibu. Ice ashakku war raibu, ice da kokonto wanda yake bayyana a fuska da kokonto da yake wasa da zuciya, ice duka sai na ji an cire mun su daga jikina. Ice cire mun su ɗin da aka yi, sai na ji wallahi ba wanda nake ƙauna irin manzo Allah.
Sallallahu alaihi.
Ice kuma daga ran da annabi ya ce mun fa za a yi mun, ice ban ƙara wani kokonto ba. Ice manzo Allah ya yi wa fati ba a yi mun ba shekara 10. Sai na Abubakar ya shekara 2 da wani abu. Ice dai ina jira in ji an kira ni a matsayin me? Sarki. Ice ban zo ba. Ice sai a lokacin halifancin sai da na Abubakar, Umar kai. Ice da aka ci garin da yaƙi, ice wallahi ina baya bana cikin na gaba gaba. Kawai sai na jimman sai na Umar yana cewa ina Suraƙatu yake? Na ce sadaka Rasulullahi. Ice aka dinga cicciɓo ni, ana cicciɓo ni sai da aka kawo ni gaban Umar. Ya ɗauki hular ƙwandaken Kisra ya ɗora min. Ice aka samu, na ce shugaba ya gaskiya. Ya ga yanzancen da Umar baya nan, ga Umar ya cika min shi.
La ilaha illallah.
Ice kuma haka da na shiga sai na ga yau ga gonar da annabi yake faɗi ya bani, yau gashi ta zama tawa.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To da yawa duk wanda izo da damuwa gurin manzo Allah, A farkon lamari in ya mu'amalanci manzo Allah, sai ji ba wanda yake so irin manzo Allah.
Sallallahu alaihi.
Haka sai na Umar, Allah ya kare da gare shi. Ai kaga wuka ya takobi ya fito da ita, ya ce za a yi ta ta kare kawai, saboda ya ga kanwarsa Fadimatu ‘yar Khattab tana karanta, mijinta da ita suna karanta Qur'ani. Kawai yace bari a yi ta ta kare, saboda wani ne ya gwaba man magana. Yana fushi, yace to kai kana rigima da musulunci, ga kanwar kanan ma da ita da mijinta sun zama musulmi. Da ya je gidan ya fito, takobi ya zare, ya ce bari a yi ta ta kare. Ibi inda manzo Allah yake. Bai zame ko ina ba sai gidan da ake ce Darul Arqam ibn Abil Arqam, inda manzo Allah yake zama. Ya kwankwasa, waye? Aka ce ice Umar ne. Sahabbai duk suka gudu saboda tsoro. Saboda shi Arqam yana shekara 27 shine mutumin da ya fare wa manzo Allah kyauta gida. Yana shekara 27 ya musulunta, amma mutane da yawa ban san ya musulunta ba. Arkam ya tashi ya ce, ya Rasulullahi, ga gida na baka, ku dinga zama da kai da sahabbai. Gidan anan yake, in za a tafi sai an walanke ruwa, an zaga ta can, an zaga, sai a faki ido, sai a zo a shiga gidan, saboda mai tsoro da yawa daga sahabbai suke a wannan lokaci. Da ya ji inda manzo Allah yake, da ya kwankwasa, sahabban da suke gidan guduwa suka yi, suka buya. Manzo Allah ne ya fito ya riƙe wuyan sai na Umar ya girgiza shi, ya ce ma ja abika ya Umaru? Shi fa da wuka ya zo dan ya kisa, amma manzo Allah ya ce me ya zo da kai Umar? Ya ce Rasulullah, na zo dan mun na musulunta ne. Kaga an yi na fudala ko?
Na'am.
Kai fudala, me kake? Ya ce zikiri. To kaga akwai ban tsoro a ciki ko? Eh, ya taho da makami danki kaza, amma annabi ya ce me ka zo yi? Tuni an canza masa tunani, ya ce kaza ya kawo ni. Yana faɗa kalmar musulunta ya zo yi, shikenan kawai sahabbai suka yi kabbara suka fito. Aka fito ana jin daɗi, ana murna. Shine Abdullahi dan Mas'ud ne yake cewa ma zalana a'izzatun munzu aslama Umar ibn al-Khattab. Yace tunda Umar ya musulunta shikenan musulunci ya dinga miƙewa, ya dinga miƙewa, ya dinga miƙewa. Kalli fa da abin da ya zo, amma kalli abin da ya musulunci, sai da ya zama a gaban annabi ba a kawo warki in yana guri. In dai ka zo da wasa, to yanzu zai sara kafa. Shi a gaban manzo Allah Umar ba a kawo wasa. Ina yawan ba da kissar sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya je yaƙi ya dawo, Salamatu bin al-Akwai ko, wanda ya je yaƙi aka cire masa ƙafarsa, ya to da ita gurin manzon Allah. Manzon Allah ya ce Salamatu, ka yi haƙuri ka samu aljanna. Yace ya Rasulullahi, a dai gyaran kafar dan da ƙuruciyata. Manzon Allah ya gyara, ya sa kafar ya daidaita, ya yi tofi ya shafe ta, kafar ta haɗe. Da ta haɗe, manzo Allah ya ce tashi ka taka.
Sallallahu alaihi.
Yi haka zai taka, ya kasa taka kafar saboda yana jin tsoro kar ya taka ta me ta sake karewa. Ka san kafa tana daga cikin abu mai wahalar ɗoruwa ko? Mutum ya samu karaya, Allah ya tsare mu, sai wata 2, wata 3 kafin ya miƙe.
Amin.
In ya miƙe ma sai ya koyi tafiya, sai yana dogara a hankula. Ice amma manzo Allah ya ce min bugata. Ice ne haka zan buga, Umar ya zara takobi. Ya ce in ka buga kafarka a gaban annabi sai na sake cire ta, sai dai ka bugo ta daga nesa mu gano ka bugo, ka dawo ka ce mana ta yi, amma a gaban annabi ba zancen ka buga kafa, lai dai ka bugo daga nesa. To yanzu wanda ice wa musulmi ba za ka buga a gaban annabi ba, to ya kake tunani wani arne ya kawo wargi? Ai ka san ba zai sha ba. Shi yasa duk inda ka ji an ce da'ani adribu unuquhu, banni nasara wuya, to waye?
Sai dai.
Umar ne. Saboda shi a gaban annabi, shi kawai in dai bai fahimci zance ba, to ba wani zance wani da zai wani abu a gaban annabi ba daidai ba. Shi annabi ya abu ma wani ya ba irinsa ba, shi ba a zama lafiya da shi. Ta rana wani sahabi ya zo yana karanta Alkur'ani a sallah, sai na Umar yana idar da sallah ya je yana karatu, kawai sai jiransa yana ɓaci, ya ji wannan ba haka annabi ya koya ba. Aka ce ya dinga kwafa, ya dinga kwafa, yana jira mutumin nan ya gama, yana idan yana assalamu alaikum ya cakume wuyansa. Ice annabi bai wafati ba, ga wani ya fara canza Qur'ani. Sai ya ja shi sai gaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa
Ya durkusar da shi, ya ce ya Rasulullahi, wannan mutumin ji ne yana biya Qur'ani ba irin yadda ka koya mana ba. Sai manzo Allah ya ce Umar, sake shi. Da ya sake shi, sai manzo Allah ya ce Umar, karanta Qur'anin. Ya karanta, ya ce to, ya ce bari ka ji yadda ya karanta, kai ma karanta. Ya karanta, sai manzo Allah ya ce, Umar, haka za unzila, haka aka saukar, da naka da nasa duk daidai ne. Ka ji fa, fahimta ne bai ba, amma ya yi shirin a ce ba daidai ba ne ya mai Ya hukunci.
Hukunci.
Shi isa zamaninsa ba a faɗan hadisi. Su Abu Hurairah ta Allah ya ƙara yadda gare su, duk ya zazzane su. Allah ya ƙara yadda gare su.
Amin.
Saboda shi sharaɗi uku ye. In dai za ka zo ka ce annabi ya ce, sai ka faɗa abu uku. Ka zo da hadisin annabi, to sai ka rantse. Bayan ka rantse, sai ka tabbata sahabi. Sannan na uku, sai ka zo da shaida. Ka zo ka ce annabi ya ce ya ga kai, wannan ya taɓa zama gaban annabi? In ka ce eh bai ganka bai, ce to kirawo shaidu. Sai sun tabbatar eh ya zauna. Sai na biyu ce to rantse, ka rantse. Na uku sai ce to kawo a gaban wa aka taɓa faɗi. Ai baka isa ka ce kai kaɗai aka faɗa a gaban ka ba. In baka kawo ba, wallahi tallahi mutum bulala 80. Shi yasa da yawa Allah ya ƙara yadda da sahabbai.
Amin.
Da yawa duk ya sa an bubbula wasu, Allah ya ƙara yadda gare su. Amma dai mu sani hakan duk yana nufin a kare me zancen manzo Allah, saboda kowa ya faɗi magana zaka iya cewa ƙarya ne, amma banda tawa. So da in annabi ya faɗa ka ce ba haka ba ne, to kamar kana ƙaryata Allah da annabin ne. Domin shi wa mayan ɗiƙo me anil hawa in huwa illa wahayyuha. Shi ya saka shi a zamaninsa ba a haka. In dai ka faɗa sai ka kawo wannan shaidar. To Allah ya ƙara yadda gare shi.
Amin.
To sai ya zama shi a cikin sahabbai, kai lokaci ko? Shi a cikin sahabbai baya ɗaga ƙafa. To in ka kalla sai ka ce shi fa sahabi ne, i ba daidai bai zara takobi, to ina ga wani kafiri i ba daidai ba gaban manzo Allah. To amma in ka kalla asali shi ma da me to da takobin su to kuma annabi ya zo nema, amma yau ya tashi daga zarin makiya ya koma zarin me masoya, ya zama sahabin annabi, sirikin annabi, halifan annabi, kuma abokin kwanciyar annabi, kuma shekarunsu ɗaya da annabi. Duk wannan Umar ne. Abu biyar ko? Mutum 39 ne suka riga shiga musulunci, shi ne na 40. Amma da ya matsa kora sai da ya an kace ɗaya sai ka faɗe shi a nawa? Biyu.
Ƙwarai da gaske.
Sai da yawan mutum 39 ne tsere ko sai da ya huce su, ya dawo na biyu, ya zama sahabi, ya zama halifa, ya zama mai siriki, ya zama gurin da manzan Allah ya kwanta na aka kwantar da shi, sannan ya shekara 63 irin ta manzan Allah.
Allah.
Ai iya wannan ta isa daraja. Allah ya ƙara yadda gare shi.
Amin.
Wannan tana cikin rijiya ta biyu ta huɗu a cikin rijiyoyin da suke da tasiri a Madina. Sai Bi'ir Bida'a, ita ce rijiyar da manzo Allah da kansa ije sharon ice wannan ruwan rijiyar mai tsarki ne. Sannan ta shida wanda kila mu rufe ita ce wato rijiyar gidan Sayyidina Anas. Shi Anas din ne da kansa ya zo ya ce, ya Rasulullahi, rijiyar gidana fa zartsi ne da ita. Rasulullah, zo a yi mata addu'a ta dawo na daɗi.
La ilaha illallah.
Manzo Allah ya ce mu tafi. Da suka tashi suka je rijiyar gidan nasu, manzo Allah yana zuwa yayi tofi a rijiyar. Yana yin tofi ya zama duk Madina ba wata rijiya mai daɗin wannan. To amma dama ai dole ta zama haka ko? Annabi yayi tofi a guri, ai duk lalacewa abu ya dawo mai kyau wallahi. Cutuka da kaza da kaza in suka faru, in manzo Allah ya tofi ba abin da yake kai daɗin wannan. Sahabi ne fa aka kawo shi yana jariri, yana fama, babarsa ta ce, ya Rasulallahi, wannan ɗan nawa zai ta shan nono ba zai ƙosho ba zai tsaya ba, ya Rasulallahi kai ma addu'a. Ka sa akwai yaran da suke yawan shan nono. Ta ce ko me nake ya Rasulullahi bai da aiki sai shan nono. Manzo Allah ya ce a kawo shi, aka kawo shi ya tofi. Da ya tofi bayan shekara 70 da wani abu ya ce wallahi na motsa baki na zaƙin yawun bakin manzon Allah nake ji. Tun yana jariri amma bakinsa yana tafa da zaƙin yawun mai bakin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Ta ce wallahi daga wannan lokaci sai dai dan kaina in bashi nono ba dan ya dame ni da kuka ba, baya kuka. Kawai in ya motsa bakinsa to ni na san me yake sha. Me yake sha? Yawun shugaba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ina kuma ga sai na Husaini da manzo Allah ya musu wannan ko? Shi kuka yake kawai zo gurin manzo Allah, yana zuwa manzo Allah ya kalle ya buɗe bai fito mar da harshe kawai fara tsotsa. Ya dinga tsotsa.
Isha daɗin da babu daɗi irinsa. Kai, waɗannan bayan Allah sun rabauta. An ce wata rana wai sai na Hassan da Husaini sai suke kokawa. Shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai aka ji yana cewa, "Usaini, ka yadda shi, ka yadda shi, Usaini, ka yadda shi." Sai da Fadima sai ta ce, "Ya Rasulullahi, ya za a ce ƙani ya kada babba?" Sai manzo Allah ya ce mata, "Fadima, ai da kika ji ina cewa ka yadda shi, Jibrilu ne ya tsaya a gefe yana Hassan ka da Usaini, na jini kuma nace kai Usaini ka da Hassan." Yace kuma yadda sai da Usaini ya kada Hassan din. To ai Allah nawa zai ɗauka? Ai na shugaba zai ɗauka. Tace ina kallon Jibrilu ne, ina zaune na ji Jibrilu yana cewa Hassan ka da Usaini, ni kuma nace kai Usaini ka da shi. Shikenan nace Usaini kama shi, ruko ka naka, sai da Usaini ya kada shi. Allah ya kare da gare su. Yanzu ya wannan bai isa alfarma gurin su ba. Shi sa sabon manzan Allah darajar su ta isa.
Lallai.
Wanda ya ga manzan Allah ya gama ganin komai.
Ƙwarai da gaske.
Ta wata waƙa Malam Batu ko da yake cewa kallo ya ƙare ga wanda ya kalli Rasulallah. Eh, wa kuma zai burge ko? Na? Me kace? Me kuma zai burge? Tayyib, kallo ya ƙare ga wanda ya kalli Rasulallah. Me kuma zai burge ga wanda ya kalli Rasulallah? Wanda ya kalli annaba ko wanda zai kalli gano kuma burge? Ai kallon ya ƙare. In ka ga annabi ka gama ganin komai. Saboda ƙuryar Allah shine Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wa
Eh, fakwai ce wato Allah bai halicci wani abin kyau kamar manzan Allah ba.
La ilaha illallah.
Duk wani abu da zaka kalla ka ji ya burge ka, to bayan shugaba yake. Allah ya banmu da manzan Allah. Wannan ɗan misali muka ɗauka akan biyan buƙata. Cewar duk sanda Allah ya baka dama, to kar ka kalli ƙanƙantar buƙatar, duk ƙanƙantar ta wani shi a gurinsa ita yake buƙata. Manzo Allah ya ce la tahqiranna minal ma'rufi shay'an ko duk ƙanƙantar aiki mai kyau kaka wulaƙantar da shi. Abin da kake gani ba zai ishi wani ba, wani zai ishe shi. Lokacin da zaka ɗauko 200 ka ba wani sai ka ga yana munna, kai a lokacin in za a baka 200,000 ba za ta burge ka ba. To duk sanda Allah ya baka dama ka taimaki halitta, duk sanda Allah ya baka dama ka fitar da mutum daga kunci ko damuwa ko tashin hankali. Kullum ina maimaita, duk kuɗin da ba za a taimaki bayan Allah ba su da rana. Duk kuɗin da ba za ka taimaki mutane ba su da amfani. In Allah ya baka kuɗi to ka taimaki halitta, to shikenan ka samu ƙofar da za ka samu aljanna. Ko Allah ya baka dama ka ja wani ka kai shi inda za a taimake shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har addu'a ga wanda i zama silar taimakon wanda ba zai iya zuwa gunda za a taimake shi ba ko, ya ce sabbatallahu qadamaihi, ya ce Allah ka tabbatar da digadigansa akan siradi ranar alkiyama. To Allah muna roƙonka ka sanya mu zama hanya da ƙofa ta taimakon halitta.
Amin. Amin.
Allah ka sanya mu zama ƙofa ta biyan buƙatar mutane saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana gani mai sauri mu ja ayoyin ku guda biyu sai mu tashi hadisi insha Allah. Na
Na'am. Qala Allah ta'ala.
Allah madaukakin sarki ya faɗa.
Waf'alul khaira la'allakum tuflihun.
Aikata alkhairi watakila kwa samu daidai, kwa samu wato rabauta gurin Allah. Sanda mutum ya aikata alkhairi to shikenan, duk sanda ka jala Allah alqur'ani litta haƙiƙi ce gurin Allah. Litta haƙiƙi, duk sanda Allah ya ce la'allakum to tabbas yake nufi. Kawai in kun yi zan muku. Shi yasa ake da bambancin wa'adu da wa'idu.
Na'am.
Allah baya saba alƙawari. Sai aka ce wanne? Inna Allah la yukhliful mi'ad.
Mi'ad.
Idan kai aikin alkhairi Allah ya ce zan baka lada 10, to Allah baya saba wannan alƙawari.
Na'am.
Amma malamai suka ce wa'idu Allah yana canza shi. In kai mummunan abu Allah ya ce zan kona, in ya ga dama sai ya ce to na fasa kona kan. Ai wannan menene? Rahamaniya ce. Eh, ga dama kai aikin da zai turmuza mutum a zai ce to na fasa, shikenan. Sai ce na yafe maka. Ina yawan faɗan wani hadisi ko?
Na'am.
Wani mutumi da manzo Allah ya ce ranar alkiyama Allah a duniya ya ta sako, da aka je lahira sai Allah madaukakin sarki zai mar hisabi, kawai sai ya sa hijabi ga baran halitta, ba wanda yake ganin sa, daga shi sai rabbu.
Yana tsaye. To Allah ma kaka kai mu wannan matsayi.
Amin.
To me za ka yi da wannan? Ka tsaya Allah ya nema hisabi, an samu damuwa.
Lallai ka.
Ko man husiba uqiba.
La ilaha illallah.
Inda za a yi ma hisabi kuma a yi amfani da wannan hisabin, to ka san an samu matsala. To kawai kullum fatan mu zama cikin 'yan ɗiban farkon manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah zai yayi ma 70,000 ɗin nan kawai a ce fito a tafi da kai. Shikenan, Allah kai mana dan manzan Allah.
Amin.
Wannan mutumi da aka sa hijabi tsakaninsa ga kuwa, sai Allah ya dinga kara masa laifinsa. Kayi kaza a duniya, iri kaza laifi. Sai ce na yi ya Ubangiji, kayi kaza na yi sai da aka makaranta masa laifukansa tsaf, sai ya nutsa ran sai ya tabbatar sai ina, sai wuta. Sai Ubangiji ya ce to wannan laifukan duk da kai na ɓoye ka a duniya ba wanda ya san kayi, yanzu ma na faɗa maka su ba wanda ya sani. Ya ce haka ne Ubangiji. Sai ya ce to da kowane laifi da kai na baka lada, na baka aljanna.
Allah.
Shikenan wannan mutumi sai fara tuna, ya ce to Ubangiji akwai wani laifi ma iri kaza baka faɗa ba, bari in tuna maka. Ka ji wani tsabacin me jin daɗi ko? Eh, wai ya fara tuna wasu laifukan ma da ai ya san da su amma dai ba a faɗa ba, amma yanzu bari ya tuna masu, to akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. To Allah ka ba mu aljanna.
Amin.
Allah ka ba mu aljanna. Allah ka ba mu aljanna.
Amin.
Ina yin faɗin wannan hadisin shi ba. Manzo Allah ya ce duk wanda ya ruce Allah ya bashi aljanna sau uku, aljanna za ta ce Allah ka kawo da ka saka ni ciki. To yanzu fa nan da aljanna ta ce a saka mu a cikin ta.
Insha Allah.
Ah, annabi ne ya faɗa.
Lallai.
Yace wanda kai daga hannu ce Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna sau uku, to aljanna za ta ce Allah wane ya roƙe ni, ka ɗauke shi ka sa ni a cikin sa. To Allah ka sa mu a ciki.
Amin.
Saboda alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wa ma taf'alu min khairin fa
Lalle ba ku taɓa aikata wani aikin alheri ba face Ubangiji maɗaukakin sarki yana sane da wannan aikin alkhairi. Alhamdulillahi rabbil alamin. To Allah ya amsa mana, Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya yi mana damoyinmu, Allah ya mana albarka a rayuwarmu.
Amin. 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 Amin.
Abin duk da ba za mu iya ba Allah ya iya mana, abin da ya dame mu Allah ya mana maganin sa.
Amin. Amin.
Wanda suka kawo kansu gare mun ka gare ka duka Allah kai mana baki ɗaya saboda alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Amin. Sallallahu alaihi
Ya rabbi bil Mustafa
بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا
واغفر لنا ما مضى
يا واسع الكرم. ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم.
يا رب بالمصطفى
بلغ مقاصدنا
واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
والآل والصحب ثم التابعين فهم للتقى والنقى والحلم والكرم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا
واسع الكرم. بجاه من بيته في طيبة هرم واسمه قسم من أعظم القسم.
يا رب بالمصطفى
بلغ مقاصدنا
واغفر لنا ما مضى يا
واسع الكرم. وهذه بردة المختار قد ختمت والحمد لله في بدء وفي ختم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما.